Mahaifin wannan yaro, wato Baba Abu, da yake karatu a Federal University Dutsin-Ma, yana shaida manema labarai cewa ɗan ɗansa Baba Abu abokan karatunsa ne suka yi sanadiyyar kashe shi har lahira. Inda saɓani ya shiga tsakanin Baba Habu da abokan karatunsa waɗanda suka yi sanadiyyar mutuwar shi har lahira, inda su bakwai ne suka tarar masa da sanduna suka dinga bugun shi. Bayan kwana 2 Baba Habu ya ce ga garinku nan. Mahaifin wannan bawan Allah yana so hukumar makaranta da ta ƙwatar ma ɗan ɗanshi haƙƙin shi, sannan yana son gwamnati mai kula da rayukan al'umma da ta ƙwatar wa Baba Habu 'yancin shi. Ku saurari zantawar da manema labarai suka yi da wannan bawan Allah.
Sunana Alhaji Nasiru Ibrahim Barda, kuma ni mahaifi ne ga Abubakar Nasiru Barda, wanda yake ɗalibi a makarantar Dutsin-Ma Fuduma a ƙarƙashin Computer Science and Information Technology Department. Kuma wannan shine yaron da aka zo aka gallaza ma har ta kai ga sanadiyar mutuwar shi. Yadda muka samu labarin abin daga majiya ta shaƙiƙan shi, 'yan uwa da abokai waɗanda suke kullum tare da shi. Wannan abin ya faro daga ranar Talata, a inda suka samu sa'insa da wasu ɗalibai 'yan uwansu, wanda kuma sun zo sun zazzage su har abin ya kai ga an ce hukumar makaranta su security sun shiga sun intervening, an ce magana ta wuce. Daga nan suka ci gaba da shirye-shiryensu, su ba san abin da ake ciki ba. Ranar Laraba sun turo man da cewa ba su da kuɗi, abincinsu ya ƙare. Na tura masu kuɗi, na ce su je su sai abinci. Suka je 'yan Laraba da shi da abokin shi, suka so kayan abinci wajen ƙarfe 3 zuwa 4 na maraice. Bayan sun dawo, sai abokin ya buƙaci Baba Abu su je wajen wanda ke koya masu tutorial na jarabawa da za su yi wan shekare. To suka tahi suka yi tutorial, bayan tsakanin magariba da isha'i sun dawo. To a nan daidai gidan su waɗanda suka yi attacking nasu, su yaran da yake ba su ma iya bambance tsakanin Inyamuri ko abunan, sai suka ce Inyamurai ne. Sai daga baya muka gane cewa ba Inyamurai ba ne, amma dai yare ne waɗanda suke kuma Kiristoci. To suka zo suka yi attacking nasu da sanduna. Shi yaron na farko ana cewa ga Baba Abu ɗin can, ya ce ba za ku bige shi ba. Ya shiga tsakiya, suka jawo shi suka fara bugu ne suna tattaka shi. Sannan suka je suka farma shi Baba Abu da sanduna suna bugu ne. Da wancan ya fahimci sun halma Baba Abu da sanduna, ya samu ya yunkura ya balla waɗanda suke take da shi, ya tai wajen Baba Abun. Suka samu shi ma suka bugai ga kai har suka ji mai ciwo ga kunne, abunan ga hanci na, suka barka hancin shi. To sannan ya samu ya ja Baba Abu suka ruga. To bayan sun ruga, sai Baba Abun ke ce mai kan shi na ciwo. Da kan shi na ciwo, ya ce bai iya tafiya sosai. Sai ce to abin da zai kamata mu tai General Hospital Baba Abu. Sun zo har sun tsaye da 'yan kurkura za su tai General Hospital. Sai SUG chairman da wani security na makaranta ana kiran shi Safana, sai suka kira suka ce kada su tai abunan General Hospital, idan suka ce suka za su ɗauki mataki kansu. Suka dage suka hana su zuwa General Hospital. Sannan aka zauna aka ta wani bincike bincike ana har ya kai ga Baba Abu ɗin bai iya tsayuwa. Da suka fahimci haka, sai aka ɗora shi bisa mashin aka kai shi clinic ɗin makaranta. Kuma daga nan aka hana duka wani ɗan uwan shi ko abokin shi access to him. Aka bar shi a asibitin makaranta over 12 hours ba tare da an gaya ma mahaifan shi abin da yake ciki ba, ba tare da an ɗauki wani mataki na magani na hakika ba. Daga ƙarshe Baba Abu ya koma ya shiga coma, har ya kai ga da hitsari da kashi nan yake yi. To da safe yaran suka zo suka ce suna son su ga Baba Abu. Still security na makaranta na nan asibiti suka ce ba za su shiga ba sai ƙarfe 4. Suka ce to yaya za a yi mutumin da ke cikin wannan yanayin ba wanda ya kwana wajen shi, kuma a ce yanzu ba za mu ga dan uwan ba sai ƙarfe 4? Daga nan suka ce shi ko wannan yaron baban shi ma likita ne, saboda haka yanzu kuma zai zo. To wannan dalilin ya sanya suka fara neman yaya za a treating shi. Ita kanta wadda ke maganin sai kira take ta waya, Ana guiding ɗinta yadda za ta treating ɗin Baba Abu. Daga nan na tako mota na taho zan zo Dutsen Ma. Sai da na zo daidai wajen Alƙalam, sai aka kira ni aka ce, to yanzu ga sunan suna arranging za a kawo shi Federal Medical Center. Ina nake son a kawo shi? Na ce to in son samu ne ina son a kawo shi a nan abun nan orthopedic, saboda a lokacin mahaifiyata tana kwance a wajen, kada a raba kafa biyu. Sai suka ce to ai an kawo shi Federal Medical Center, can suke da NHIS, 10% kaɗai za a biya. So ganin cewa ma yana da sickle problem, sai na ga to kamata ya tunda dai ko an yi haka sai mun zo a nan an yi mashi CT scan. Sai ce to su taho Federal Medical Center din. Aka taho Federal Medical Center da shi. Lokacin da aka zo bai yi minti 15 ba ya fara aman jini ya mutu a Federal Medical Center. Ko ɗigon ruwa ɗaya ba a ɗuga mai ba, ba wani abin da aka mai na medication. Hasali ma shi da nurse ɗin ƙin an shi yayi, ya ce ba su da inda za su abinan aje shi. To abin da ya yi bani takaici a su Federal Medical Center, abin da aka rubuta a cikin referral letter na clinic ɗin university, an yi negotiating tsakanin nurse ɗin da ya anshe shi a Federal Medical Center da shi safa na security wanda ya escorting abinan Baba Abu ɗin, cewa wai maimakon can da aka rubuta physical assault, head injury due to physical assault, abinda ita referral letter ta rubuta kenan. Amma sai suka canza narration ɗin, sai shi nurse ɗin ya rubuta, "According to what I was told, the boy was stabbed by a female colleagues." So kaga wannan wani abu ne, dubious attitude ne da ake buƙata a canza ma abun direction.
Ku lokacin da aka kawo gawar shi ko kuma lokacin da kuka karɓe shi, kun ga wani alamu na rauni da wuka ko wani abu a jikin shi?
A cikin jikin shi ko bruises babu, ko inda bruises yake a ce an murza shi ya goge, ko shi babu.
To me kuke zargin an yi?
Kuma Shi police, DPO police na abuna na Dutsen Ma, tare da shi muka zo nan, ya bincika gawar yaron, kuma mun nuna mashi inda aka bigi yaron akai, kuma ya testify cewa yes, is truly bugu ne akai.
Kamar da me kuke tunanin an buge shi?
Da sanda, itatuwa ne aka buge shi.
Kun ji labarin kamar su mutum nawa ne suka yi mashi wannan abu?
Yaron, abin da shi abokin shi ke magana, tunda shi he is still alive, yanzu haka yana on admission Federal Medical Center, ya ce wajen mutum bakwai ne suka zagaye su da sanduna.
To, gaba ɗaya ban sani ba ko kun samu labarin ga wani dalili wanda ya haddasa wannan abu.
So primarily abin da shi abokin nashi ke gaya mamu, ya ce akwai wata yarinya Kirista wadda shi daga cikin waɗancan group ɗin wani ke santa, ta ce ba ta son shi, tana son Baba Abu saboda tana son addinin Baba Abu, tana son musuluntar da shi da ita. Sai suka ce to bari su kashe Baba Abu ɗin. To wannan shine genesis ɗin da ya sanya har suka faɗa ranar Talata, aka zo aka fara resolving abin har ya creating wannan abin na ranar Laraba.
To yanzu wace matsaya ake?
To matsayi da muke dai mu a ɓangaren iyaye da kuma dangi na Baba Abu, abu biyu ne muke buƙata. Na farko, makaranta a matsayinta na wadda muka ɗauki amana 'ya'yanmu muka bata, muna buƙatar duk wani tsari na doka wadda ita hukumar makaranta ta ba da a cikin abin da waɗanda suka aikata irin wannan laifin ya kamata a yi masu. To muna buƙatar a yi ma Baba Abu adalci, a zartar masu da irin wannan hukuncin. Na biyu, hukuma ta gwamnati wadda ita kuma alhakin rayuwa da tsaro na al'umma yake a kanta, muna da buƙatar duk abin da tsari na dokar Najeriya ya ba da, to a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa an yi ma Baba Abu adalci, an nema mashi haƙƙin shi, don kada ya kasance an salwantar da wannan haƙƙin ya zamanto tsani ga wasu mutanen su ci gaba da aikata abin da zai iya mafin haka. A na uku, rashin yin wannan abin zai iya sanyawa mu ɗauki duk wani mataki na shari'a, kuma kowa zai shafa ba abin da ya sha mu kai, tun daga asibitin makaranta har zuwa ko ina ne muke tunanin sun yi contributing, to za mu ɗauki mataki na shari'a sai mun nema mashi haƙƙin shi. Wannan shine a matsayinmu.